Yanzu fa nan da kwana 10 kun zama miji da mata, ma'ana ango da amarya ko?
Ƙwarai kuwa. Kaga tun da ka tsaya wasa, a ka zama tantabara wasu soyayya, sai ku tsaya ku cikin soyayya ku. Mu dai za mu yi auren nan, kuma idan muka yi bayan shekara 2 sai ku biyo mu baya.
Kai? Baki zaka mana saboda kai kaga jirgin ka zai tashi.
Wallahi tallahi ya shilla ko ya kika ce?
Ke rabu da shi.
Umaira.
Maryam, ni zan ma ce a ɗaga bikin sai nan da shekara 2 sai na ga ta zumuɗi.
A daga bikin? Ya take maka? Ni kuma wallahi aka daga bikin nan idan na fita da gudu ban san iyakacin inda zan tsaya ba. Shikenan.
Yi haƙuri, wasa nake.
Kin ga kirasa ne? A to. To ba ka ba so yake ki ja ya ringa mutsiya?
Ni kam da zaki mun haka da kin burge ni.
Kaga malam, ba fa da gaske take ba, in kuma da gaske take ta maimaita ta rantse ko?
Wallahi ba da gaske wasa nake, ai ba zan iya maka haka ba ko ne.
A'a. Alhaji, idan kuma wallahi kika ce za a daga bikin nan, kin ga wancan ragon mai kafa uku, idan ban duga da gudu na je na rungume shi muka dinga kowa ba, Allah ya mun rahama. Sai mu ga wane ne, mu ga wane ne mahaukaci, wane ne mai hankali a cikin ni da shi.
A'a, dan Allah ba za a fara yin haka, ai mutum da dabba ba ɗaya ba ne.
To idan na zare ai kin ga kin rasa ni ko?
A'a, yi haƙuri ko ne ba zan iya maka haka ba.
A'a. To shine ai.
Zaki kware mun baya ko? Shikenan. Nagode.
Ba haka ba ne wallahi Aminu, ma kai haƙuri.
Malam, idan za ka tsaya a harkan nan, a harkan nan kawai ba wani magana sai wani lokaci, ko ba gaskiya ba. Ita ma tana so, tana so. Akwai munmuna a cikinta, akwai kimananci a cikin harkarta. Ga ta nan kana gani.
Baka ga sai wata dariya take yi ba.
Eh mana. Ha.
Shikenan ba komai, idan muka koma gida sai mu tattauna.
Amma momi ni zan tafi.
To, Humaira, Allah idan kin je ki yi ƙoƙari ku dawo da wuri. Kin san akwai ayyuka da yawa, kuma duk galibi fa sai da ke.
Haka ne momi, amma kin san abubuwan da yawa. Don kin ga yanzu idan na tashi har sai na je gidan su Maryam, mu je mu samu mu gama raba invitation ɗin nan, kin ga abin nan ya matso momi ko?
To dai na ji duk yadda za a yi dai ku yi ƙoƙari ku mai da hankali ku dawo da wuri.
Ba komai momi.
To shi kenan.
Zan yi ƙoƙari.
To Allah kiyaye.
Bye bye, sai ban dawo.
Yawwa. A'a, Allah kiyaye, Allah ya tsare. Kai. Ka faɗa, ka faɗa sai ƙara faɗa dai kake ta yi. Hello, salamu alaikum. Hajiya Halima. Ya gida? Alhamdulillahi. Duk kuna nan lafiya? Masha Allah. Dama ca ne bari in kira in ƙare miki tuni. Na san dai kin sani. Sha'anin biki rana ita yau ne fa bikin Humaira. Ai na san kin sani dama tuni na ce zan yi miki ai. Haka iki. Amin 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 amin. To madalla, a gaida mutan gidan. Yawwa. Sai an jima.
Yaya?
Wai tun yaushe waye wannan yarinya take a kashe ne?
To ai ni tun fitarta da abin da bai fi awa ɗaya ba na kira ta, na ji wayar a rufe kuma lafiya lau ta tafi da wayarta a hannunta.
To a cikin ƙawayenta ba wanda ke da lambarta?
Na kira Maryam, ta ce ta dai mata waya, ta ce ga ta nan za ta ƙara so yanzu, amma ta ce ba ta ƙarasa gidan nasu ba, ta ganta ba.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. To kin ga duk ƙawayen na daban da Maryam ki dai tana ba wanda kike da lambarta sai Maryam kawai.
Eh to gaskiya ba ni da lambobinsu, amma idan zan tuna sai Halisa.
To me muke jira Hajiya? Ɗan waya kike nemo mana ita dan Allah.
Assalamu alaikum salam. Halisa. Da Allah ko kin ji labarin Humaira? Ta ce muku za ta zo amma bata ƙaraso ba. To.
Yaya?
Kuma ba ta ba wa tana nan kuma tana ta jira, sun ce ga su nan za su zo, tana ta jira bata gan su.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haji ko dai wani mummuna al'amari ne zai same mu a gidan nan.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allah ya kiyaye, Allah ya taƙaita.
La hawla wala quwwata illa billah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Lafiya?
Umaru ce an neme ta tun da safe. Ba a san inda take ba, sannan an buga wayarta a kashe.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. An buga wayarta a kashe. To yanzu me abin yi? To abin da ya kamata mu. Me zai hana mu je gidan su Maryam? Mu gangara da ita ta bincika mana ko da gidan ƙawayensu ne, ko Allah zai samu dace.
To shikenan mu je.
Yau ga mu a ƙofar gidanku.
Yayana, akwai wani labari ne a kanta?
A'a, ba wani labari. Mu yanzu abin da yake tafe da mu wajen ki ma mun zo ne domin duk wasu ƙawayenku mu je mu bincika ko Allah zai sa mu sami ta a wajen.
Da Allah Maryam, idan akwai wasu ƙawayenta wanda baki magana da su ba, da Allah ya kamata ki raka mu mu je gidansu ko za mu samu labarinta a wurinsu.
Kowacce na kira ta sai ta ce ta musu dai waya ta ce za mu zo ni da ita, amma ba ta je ba. Yanzu abin da za a yi, za in shiga gida in fito sai mu bi gidansu ɗaya bayan ɗaya mu gani.
To shikenan.
To hakan ma yayi. Da Allah i sauri.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Hajiya. Hajiya. Ba kuka zaki ba.
Haba Alhaji, ai dole ne in yi kuka. Yadda ita kenan ƙwaya ɗaya ba a ce ta ɓata. Ga rai ga ido, daga fita yarinya ta je ta dawo an neme ta an rasa. Duk inda ake tunanin Humaira an rasa ta. Kuma sanin kanka ne yarinyar nan ba ta nisa. Haba, haba duniya.
Ki haƙuri. Addu'a zami. Ke ma wannan damuwar da ke ciki ni ma ina cikin ta Hajiya. Kuma duk irin walahirin ƙoƙarin da ya kamata na yi, na yi.
Wajen da ya kamata duk mu ba da cike ta ina bayar. Waje ɗaya ne ya rage mai yanzu hajiya. Police station ne ban je ba. Shi ma kuma daga nan insha Allah can police station zan tafi.
Allahumma ajirni fi musibati wa akhlifni khairan minha. Ai kamata ya dama Alhaji a ce tun jiya ma an je police station ɗin. Nan ya kamata a ce an fara zuwa. Haba, haba.
Ake san duk inda ka ba da ciki a ƙoƙari kake kuma sauraro kake ka ji sakamako. Shi yasa ban gaggawa zuwa can ɗin ba, amma yau da ba a makara ba. Insha Allah.
Allah ka bayyana mana Humaira. Wannan wani irin tashin hankali ne. Mutum a ce an neme shi an rasa.
Kada ki damu. Addu'a kai saiful mu'min. Ba mu da wani makami wanda ya ce mana addu'an Allah da za ta bayyana.
A mace ko a raye, ni abin duk da zuciyata take ta gaya min kenan yarinyar nan tana cikin wani hali.
Ranka daɗe, ka ji abubuwan da suke faruwa kenan. Gaba ɗaya ita wannan yarinyar wajen nawa. Dududu da bikinta abin da ya rage kwana 6.
To, Allah Ubangiji ya bayyana ta. Kuma mu insha Allah a ɓangaren mu na 'yan sanda za mu iya bakin ƙoƙarinmu domin ganin an nemo ta da yardar Allah.
Masha Allah. Ranka daɗe, dai ɗan ƙara taimaka don Allah a ba da ƙoƙari. Gaba ɗaya daga ni har mahaifiyar yarinyar nan babu da nutsuwa, muna cikin damuwa.
Insha Allah ba damuwa, kar ka damu. Abin da ya kamata a yi, hotunan ta za ka kawo mana.
Shi kenan ranka daɗe. Allah da zan yi ƙoƙarin haka ɗin. Allah a ɗan samu a ɗan sa mai.
Ka bar shi, a ka riƙe kuɗinka. Ai ni aikin da nake gwamnati tana biya na. Kuma albashin da gwamnati take biya na ya wadatar da ni. Idan ka bani wannan kuɗi na karɓa, ai kamar na karɓi cin hanci ne. Shi kuma cin hanci da rashawa, da wanda i bayar da wanda ya karɓa, dukkansu masu laifi ne a wajen Ubangiji. Saboda haka a kiyaye.
Na gode.
Allah ya bayyana ta.
Allah ya fi mana.
Amin amin. Na gode.
Na gode.
Mama. Mama. Na
Lafiya lau. Ya gida? Maryam, ba a samu wani labari daga ɓangaren ku ba?
I wallahi mama, shi yasa na ce tsaya in zo nan ko da akwai wani labari.
Maryam, babu wani labari.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mama, ki daina kuka, insha Allahu za ta bayyana. Kawai mu ci gaba da addu'a.
Maryam, ya za in daina kuka? Ai kuka yin kansa yake yi. Ai ba zan taɓa iya daina kuka ba idan har ban ga Humaira ta dawo ba. Yarinyar nan ba a san a cikin halin da take ba. A wani irin mugun yanayi take, a wani mugun hannu take, wani irin guri ta faɗa. Allah masani.
Mama, don Allah ki daina kuka. Addu'a kawai za mu dage da yi mama, don Allah. In kina yi ni ma za ki sa ni in yi mama. Allah ya bayyana ta.
Humaira ba ta taɓa nisa da gida ba, ko da yaushe muna tare da ita. Kuma fitan nan da ta yi da ƙarfin gwiwata akan cewa za ta je ta dawo da wuri. Wani al'amari ne da kawai ya sauka a kanmu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Me dangantakarka da Humaira?
Eh, Humaira budurwata ce, kuma mun kai wurin shekara 6 muna soyayya ni da ita. Kuma ba don wannan matsalar ma da aka samu na ɓatanta ba, da yanzu sauran kwana 4 a ɗaura mana aure.
Me ka sani akan maganar ɓatanta?
Eh, gaskiya ba ni da wata masaniya, illa dai abin da na sani shine muna zaune ni da abokina Salim aka kira ni daga gidansu ake shaida min cewa tunda ta fita da safe rabon invitation kati na auren mu ni da ita bata ƙara dawowa ba, kuma ba a ganta ba, kuma sannan an kira wayarta a kashe.
Wane irin mataki ka ɗauka lokacin da aka faɗa maka cewar ba a ga Humaira ba?
Matakin da ɗauka shine da ni da abokina Salim mun tashi mun je gidan ƙawarta Maryam. Mun je mun tambaya don mun bincika iya binciken da zamu yi, mun sha wahala sosai amma babu labari gaskiya.
A iya tsawon shekarun da kuka yi da Humaira, shin kun taɓa samun wata matsala da ita?
Kai, gaskiya ba mu taɓa samun matsala da ita ba. Saboda yarinya ce mai hankali kuma 'yar gidan mutunci, asali ma dai saboda na yarda da hankalinta da gidan da ta fito shi sa har magana aure ta shiga tsakanina da ita.
Shikenan, ka iya tafiya, na gode.
Shikenan.
Barka da zuwa.
Sannan yallaɓai, na gajiya.
Menene sunanka?
Yallaɓai, sunana Salim.
Malam Salim, me alaƙarka da Suleiman?
Yallaɓai, Suleiman ai abokina ne. Dan aƙalla mun kai shekara 10 da shi. Kuma amini na ne.
Me alaƙarka da Humaira?
Yallaɓai, Humaira ƙawar budurwata ce Maryam. Kuma Maryam ba ta da aminiyar da ta wuce Humaira. Kamar yadda ni ma ban da aminin da ya wuce Suleiman.
Lokacin da aka ce ba a ga Humaira ba, kana ina?
Lokacin muna tare da Suleiman, aka kira shi aka ce ba a ga Humaira ba. To a lokacin muka yi firgigide, hankalin mu ya tashi.
Shikenan, ka iya tafiya, ba komai.
To shikenan, nagode yallaɓai.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Bismillah. Na gajiya. Ya sunanki? Me dangantakarki da Humaira?
Humaira ƙawata ce. Duk duniya ba ni da ƙawar da ta wuce ta. Kuma samarin abokai ne, shi yasa muka zama kamar ƴan uwa.
Lokacin da Humaira ta bar gidansa an ce wajenki za ta tafi, za ku tafi rabon aibi, haka ne?
Haka ne.
Ta kira ki a waya cewar ga ta nan za ta taho wajenki?
Ta kira ni.
A iya saninki da Humaira, ta taɓa faɗa da wata a cikin ƙawayenki ko kuma cacar baki ko kuma faɗa da wani haka dai irin dai ko sa'insa ko dai wani abu da zai kawo rashin jituwa tsakani?
Gaskiya iya sani na da Humaira ba ta faɗa. Kuma ba su taɓa faɗa da wata ba. Sai dai akwai wani lokaci da suka taɓa samun matsala da wani saurayi.
Haba malam, wani irin abu ne wannan? Ya za ina tafiya ka zo ka shige min gaba kana wani tattare ni?
To in banda tsabar wulakanci, tun a nan ina ganin ku ina muku magana amma kun wani share ni kun wani juya.
Har ka samu bakin da zaka ce min wani tsaban wulakanci? Ka daina yi min haka, na gaya maka ya zama na ƙarshe tsakanin da kai. Wai na ce bana son ka, ana so dole ne?
Suna na ma kenan. Ai tunda kika je so to na love. Ko ba haka ba? Soyayya ni da ke ya bi jinin jikina ya ratsa. Allah.
Wallahi ba jinin ka ya bi ba, ko cikin cikin ka ya bi ko cikin hanjin ka, bana son ka, bana yi dole ne. Ka fita harka na, bana so, ka daina yi min haka. Idan ko baka daina yi min haka ba, na rantse da girman Allah wallahi sai na kai karanka a shiga tsakani. Mu wani irin abu ne wannan?
Wai kai wanne irin maye ne? Ta ce ba ta son ka amma sai bin mu kake. Dole ne?
A to
Dalla dakata da Allah. Ba da ke na yi ba, ki bari in yi da wadda nake da alaka da ita, my love. Kin gane ko? Ni naki ne. Ki calm down, ko ba haka?
Wallahi baka da zuciya.
Kin ga in dai wallahi tallahi tunda ni kika wa haka, insha Allah sai kin gani. In Allah ya da sake kuma sai na yi abin da kowa sai ya rasa.
Sai na gani?
Eh.
Wallahi in ga alheri.
Babu wani abun da ɗan adam zai iya min sai Allah. Ƙarya ne, wallahi ba abun da zan gani sai alheri. Ka tafi. Ba abun da zan gani sai alheri. Kai ka isa ma?
Sweetie, sweetie darling, oh darling sweetie, oh.
Dan wahala wahalalle ba na son ka.
Kuma insha Allah kin ga sai kin gani.
Ba na yi. Alheri.
Kin san inda za a same shi?
Na sani ranka ya daɗe, amma ina tsoro.
Kinga, ki kwantar da hankalinki, ba da ke za a ba, kawai ki ba mu information.
Waye ne? Lafiya?
Lafiya kalau. Duk ka bi ka wani razana sai ka ce ba ɗan gari ba? Za mu je ne station ka ansa mana wasu tambayoyi kuɗin sai ka dawo.
Yalla bai, ba dole razana ba. Tun ina cikin naji ana ta bubbuga ƙofa, kuma na bugu na ga an riƙe ni. Dole gaba na waɗi, kuma yanzu gashi ka ce min wai ina zuwa zan dawo.
Ɗan sanda abokin kowa, ba wani abu ne don ka je ka ansa.
Yalla bai, duk tambayoyin da za ku yi dan Allah dan Annabi kuma a nan wallahi zan ba ku ansa.
Ya kamata ka wuce mu je, in mun je can in ka amsa tambayoyi ne, kana amsa shi kenan.
Hey, you are under arrest, my friend, tunda na ga baka so.
Gaskiya
Oya, let's go, wuce mu je.
Dan Allah dan Annabi yalla.
Come on, my friend.
Kai da Allah ka wuce mu je.
Corporal Bash, talk to me.
Naka?
Sunana Bala.
Ka san wannan malamin?
A'a, ban san shi ba.
Abin da nake so da kai, kada ka wahal da kanka, ka wahal da hukuma. Ka faɗa mana gaskiyar magana, shin ina ka kai masa 'yarsa?
Yallaɓai, shi kansa ma ban san shi ba. Ballantana kuma yarsa.
Amma kada ka manta akwai wata yarinya da ka taɓa tarewa ita da ƙawarta, ka nuna cewar kana santa, ta nuna cewar ba ta son ka, har kake cewa ta je za ta gani, kuma sai kowa ya rasa. Kenan nufin ka iyayenta su rasa ta, mai neman aurenta ma ya rasa ta ko?
Yallaɓai, wallahi tallahi ba haka nake nufi ba. Sharrin shaiɗan ne kawai wallahi.
Amma yanzu tana ina?
Yallaɓai, maganan nan da na faɗa ma wallahi ita kaɗai na sani. Shi kansa ban san shi ba balle kuma yarsa. Kuma wallahi tallahi. Yallaɓai, sharrin shaiɗan ne, na rantse da girman Allah.
Gashi.
Okay, sir.
Abin da ya kamata a yi, a je a ɗauki statement ɗinsa, in ya so sai a ba shi masauki.
Okay, sir.
Yallaɓai, wallahi tallahi ni maraya ne.
Thank you, sir. Get up, my friend. Get up.
A kwantar da hankali.
Haka ne.
Ka gani? Insha Allah wannan abu ya zo ƙarshe tunda har muka sami hujja, to wannan abu insha Allah zai zo ƙarshe. Idan ya ji wuya da kansa zai faɗa.
Gaskiya ne.
Yawwa, kana ganin shi kaga bai da gaskiya. Amma in ya ji wuya da kansa zai faɗa. Yanzu ai ba zai iya faɗa ba, amma ka bar mu da shi. Tunda Allah ya samu ka samu makamar aiki an gama.
Ba damuwa. Ba damuwa.
A ba mu lokaci.
Shi ya yarda da abin da kake faɗa.
A ba mu lokaci.
Ya ce da wasa ya faɗa shi ya to kaga ya zo wajen.
A ba mu lokaci. Eh, kar ka damu.
Haka da na gode.
Insha Allah.
Allah saka da alkhairi.
Eh, ba damuwa insha Allah.
Allah ya taimaka. Na gode.
Eh, ba damuwa.
Na gode sai na bullo.
Yawwa.
Madalla.
Ga abinci nan, ga ruwa. Idan za ki ci ki ci, in kuma ba za ki ci ba, ki zauna haka.
Dan Allah dan Annabi ku yi haƙuri ku taimaka min ku bani wayata in kira iyayena da wanda zan aura my honey.
Ke mun fi iyayenki sanki tunda muka ajiye ki a nan.
Muna tare da ke a nan. Baba!
Kina nan ba inda za ki je, kin ji ba?
Kina nan.
Muna tare da ke a nan.
Kuma ki sani babu inda za ki.
Suleiman, ya kamata ka daina zidda hawaye. Addu'a ita ce abin da ya kamata a ce mu dinga yi. Kada ya kasance cewa ka samu ma kanka ciwo biyu. Ka ɓata baiwa Allah nan, sannan kai ma ka zo ka samu wani ciwo. Dan Allah ka yi haƙuri. Addu'a ita ce abin da ya fi muhimmanci a gare mu.
Ta yaya zan samu natsuwa? Wacce nake so zan aura an neme ta an rasa. Salim. Ai ba maganar natsuwa a nan ai.
Gaskiya ne. Duk lokacin da aka ce wadda kake tare da ita ba ta kusa da kai, to tabbas sai ka samu matsala. Dole ka ji wani iri. Amma dan Allah abin da nake so da kai, ka yi haƙuri. In Allah ya yarda ta kusan dawowa gare mu. Addu'a ita ce dukkanin wani makami. Har in za mu yi addu'a, Allah zai taimake mu. Dan Allah, ka yi haƙuri, mu ci gaba da addu'a. In Allah ya yarda, Allah zai bayyana mana ita.
Barista, gaskiya ki haƙuri, ba za mu iya ba da belin shi ba. Don mun gama cike duk abin da ya kamata mu cike, kotu za mu tura da shi.
To ba damuwa. Kotu ai gidanmu ce. Ina iya zuwa can na karɓo sa.
To wannan ruwanku ne ku da kotu, mu dai mun riga mun gama aikinmu. Kotu kuma in ta ba ku shi, wannan ruwanta ne, mu ba ruwanmu.
To ba matsala. Na gode.
A yanzu sai can kotu, sai can kotu su ƙarata. A'a, wannan kuma fa?
Masu ƙwacen waya ne, ka gan shi har da makami. Da ƙyar na kama shi ɗan iska.
Yanzu duk sanarwar da ake a gidajen rediyo akan maganar satar waya da makami, ba ku ji abin da ake faɗa ba?
Oga, wannan BCG ya kamata mu rubuta mai mu tura shi. Belongers of the criminal gangs.
Ya fi sauƙi.
Sergeant.
Zagaya mu je. Ɗan iska. Mu je cire an kwata.
Belongers of the criminal gangs. Waya sace ɗin kawo zoben.
An cire an kwata.
Kawo suna. Sergeant, ki sake su.
Fije.
In ya je can headquarter sa ƙarata.
Shi kenan.
Assalamu alaikum. Bismillahirrahmanirrahim.
Sannu da shigowa.
Hajiya Sanu.
Sannu yaya. An dai samu da yaron ya faɗi inda ya kai min yaku.
Na, Har yanzu Hajiya bai ce komai ba. Duk irin ukubar da 'yan sandan nan suke yi masa da duk waɗansu makamai na dabaru na mammatsa mutum ya buɗe baki magana, har na bai ce komai ba har yanzu. Amma wanda kesin yake hannunsa ya ce ba abin da zai mana, kawai zai tattara kes ɗin nan ya tura kotu.
La hawla wala quwwata illa billahi aliyyil azim. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Yanzu yaron nan ya ƙi faɗi inda ya kai yarinyar nan saboda taurin rai irin na mutumin yau. Yanzu shi kenan har yanzu ba ranar da zan ga Humaira kenan. Wannan wace irin musiba ce.
Hajiya, haƙuri zaki, ba kuka zaki ba. Insha Allah abin ya kusan zuwa ƙarshe.
Ni babban tashin hankali na ma da ban san a halin da yarinyar nan take ciki ba. A mace ko a raye, wannan yarinya a cikin wani yanayi take. Allah ka bayyana mana Humaira. Allah ka kuɓutar mana da ita ya Allah. Allah ka kuɓutar mana da ƴar ɗaya ɗaya ƴata.
Mu dai ci gaba da addu'a. Alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah zai dube mu da idan rahama.
Allah ya dube mu, Allah ka duba min ƴar ɗaya ɗaya ƴata. Allah ka kuɓutar mana da ita ya Allah.
Dan Allah dan Annabi ku taimaka. Kuma ku bar ni in koma gidanmu. Ni na gaji da zama wannan gidan. Ku bar ni in koma gurin iyayena.
Dalla ta rufe mana baki. Fin mu iyayenki kai ko kuma fin mu sanin darajar iyayenki kai? To wallahi bari in gaya miki, ki san da sanin cewa gida nan ba inda za ki je.
Ni na gaji da rayuwar nan, kuma ma in mutu in huta. Wai shin ma me ya sanadiya na na wannan zuwa gidan? Ni ban ma san amfani na a cikin wannan gidan ba. Me ya sanadiya na na zuwa wannan gidan shine ban sani ba.
Ni ne na sa aka ajiye ki a nan. Abin ya baki mamaki ko? Abin da baki taɓa tunani ba ko? Kamar haka.
Salim, ka bani mamaki. Tur da irin hali naka. Wallahi ban taɓa tunanin haka daga gare ka ba. Yanzu baka ji kunyan abin da ka aikata ba. Wallahi tur da hali irin naka. Ka sama abokanai shakku a cikin zuciyarsu. Yanzu da wani ido zaka kalla Suleiman? Da wani ido zaka kalla Suleiman? To in Allah ya yarda ba za ka taɓa nasara a kaina ba wallahi. In Allah ya yarda.
Humaira, duk abin da zaki faɗa, kin daɗe baki faɗa ba. Ina so ki sani na daɗe ina son ki a cikin zuciyata. Na fi aboki na san ki. San da zuciya na yake miki bai isa ya kwatanta da irin san da yake miki ba. Amma duk irin abubuwan da nake nuna miki ba kya gani? To na tsaya na duba ba ta hanyar da zan iya bi in ga na mallake ki sai ta wannan hanya. Don haka kun mun ƙoƙari. Na ji daɗin wannan aiki da kuka yi. Humaira, da kin yarda da ni, da cikin wannan halin da baki shige shi.
A'a, Salim, ya na ganka kai kaɗai kuma ina ka bar abokin naka?
Wato Malama Humaira kenan. Wannan tafiyan ba na abokina ba ne. Wannan tafiyan nawa ne ni kaɗai. Na zo ne domin mu ɗan tattauna wasu magana. Na san abin zai baki mamaki.
Lafiya, Salim, me ya faru kuma?
Duk abin da ya shafe ki ya shafe ni. Ba zan taɓa ganin abin da zai cutar da ke in bari ba. Har ko in na ga abin da zai cutar da ke na bari, ba zan gafarta maka kaina ba. Wato magana ta gaskiya shine na zo in sanar miki abokina ba mutum ba ne na arziki. Abokina mutumin banza ne, bai da aikin yin illa shaye-shaye da neman mata. Don haka shi sa na zo gare ki domin in sanar miki magana ta gaskiya. Abokina bai dace da ke ba gaba ɗaya. Don haka magana ta gaskiya, ki rabu da shi ki so ni. Zan baki kula, zan nuna miki soyayya na haƙiƙa. Ina ga wannan shine daidai.
Kai, ina Salim. Wannan magana ban yarda da ita ba. Wannan ba halayyan Suleiman ba ne. Suleiman ba zai iya aikata irin waɗannan halayyan.
Da ba su da kyau ba. Salim, ka yi haƙuri. Ban yarda da wannan maganan ba.
Gaskiya ne. Kin yi ƙoƙari. Yanzu ne yadda ƙwaƙwalwarki tana ja.
Kana nufin ka gwada ni ne?
Ƙwarai da gaske.
Oh, yanzu na fahimci inda ka dusa.
Ni ma ɗin ba wai na yi haka da gaske ba ne. Magana ta gaskiya wasa nake miki, na zo ne domin in gwada ki, shin kina son abokina ko ba kya son shi? Sai na gane cewa kina son shi sosai, so na haƙiƙa.
Wannan gaskiya ne. Ai idan kana jin ana true love, to ni ce. Babu yadda za yi na ɗau alkawarin abu da bayan na san ba zan iya yi ba. Ina son Suleiman ne da shi matuƙa raba. Hanta da jini kenan ba rabuwa. Babu abin da zai sa in ji ba na son Suleiman. Don na yarda da Suleiman fiye da yadda kake tunani, kuma waɗannan halayen duk da ka faɗa Suleiman ba zai taɓa yin irin wannan halayyan ba.
To, sai dai akwai alfarma ɗaya da nake nema a gare ki. Ba wanda ya san na zo wajen nan. Ina so wannan maganan tsakanina da ke ya zama sirri.
Ai wannan ba matsala ba ne. Insha Allahu na muka alkawari babu wanda zai ji wannan magana. Daga ni sai kai yadda muka yi ta. Babu wanda zai ji ta. Babu komai Salim.
To na gode.
Ina godiya.
Amin.
Allah ya bar zumunci.
Amin amin.
Salim Salim.
Shikenan.
Aminin mu kenan.
Amin. Tun daga wannan rana nake neman hanyar da zan iya raba ku. Ban samu ba. Sai a wannan lokacin da kika fita neman raba aibi ga mutane shine na samu dama a gare ki.
Anya kuwa kana da imani? Wallahi baka da imani. Tur da halinka wallahi in Allah ya yarda sai na yi nasara a kanka.
Humaira kenan. Inda ban da imani da tintin na sa an kashe minki. Kuma abin da nake so ki sani, ba za ki taɓa yin nasara a kaina ba. Don haka idan na ga dama a nan za a ɗaura mana aure da ke. Kai ka zama uban ango, kai kuma ka zama uban amarya.
Dodar.
A ciki ne uba amarya.
Ni kuma in biya sadaki.
Tur da hali irin naka. Wallahi da na aure ka gara na mutu, gara na mutu na huta. Me zan yi da kai? Me zan yi da mutum mai irin zuciyarka Allah wadaran da irin rayuwarka.
To idan kika yi haka, ai kin ga kin huta. Kin huta ma kanki.
Allah don girman ka Allah, Allah don kaɗaita zatin ka Allah, Allah don tsarkin mulkin ka Allah, Allah don matsayi da martaba fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah na yi tawassali da kyawawan sunayenka tsarkaka. Allah alfarma fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka bayyana min ƴata Humaira. Ya Ubangiji ma Allahu Rabbi Allah ka bayyana min ƴata Humaira. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها ربنا اغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. Ya Allah na roƙe ka, Allah ka bayyana yarinyar nan a mace ko a raye, Allah ka bayyana mana ita ya Allah dan alfarmar sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah na yi tawassali ga ahalin gidansa tsarkaka da jikokinsa masu albarka. Allah ka bayyana min wannan yarinya alfarmar sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Humaira! Alhaji! Humaira! Alhaji! Alhamdulillah, alhamdulillah.
Hajiya. Inna lillahi wa alhamdulillah.
Humaira! Humaira! Sannu! Oh, alhamdulillah. Humaira ashe kina raye? Alhamdulillah Allah na gode ma ashe da rabon zanga yata. Humaira yi magana mana. Humaira! Alhaji! Yi magana, ta kasa magana Alhaji.
Ki rabu da ita. Ba abin da ya rage mana yanzu mu ci gaba da gode Ubangiji. Kin gane ko? Wannan duk daga baya ne.
Ina bakin hanya ina neman abin hawa.
Ban san yadda aka yi ba, Daddy. Kawai sai buɗe idona ne na gani a wani gida. Mommy, a nan ne wata yarinya ta ji labarin rayuwata. Shi ne ta ce ta tausaya mu kuma za ta taimake ni.
Gaya miki ki share hawayenki. Ki yi haƙuri abin da na yi miki a baya. Na tausaya miki da na ji labarinki. Ni ma na kasance a nan ne kamar yadda aka kawo ki. Ni ma shi yasa aka kawo ni nan wajen. Domin tun ina sha'awar komawa gida har sai da na daina. Domin ni yanzu zuciyata ta ƙeƙashe. Kuma idan na koma gida gun waza ne. Ni marainiya ce. ‘Yan uwa sun gaza riƙe ni. Shi isa kawai na haƙura ne zamana a nan.
Allah sarki, ni ma na tausaya miki. Amma dan Allah ki taimaka. Dan Allah ki taimaka ki fitar da ni daga wannan gurin. Je in ga mamana da babana da mijin da zan aura.
Kada ki damu. Gobe za ki fita daga cikin gidan nan. Ni kuma gobe zan mutu.
Da ni? Me yasa kika ce haka?
Duk yadda za a yi gobe sai kin bar gidan nan. Zan faɗa miki duk yadda za a yi.
Ah, farar gimbiya.
Allah dai ya biya.
Sai yan nohan, sai yan nohan, sai yan nohan.
Farar gimbiya kina ji da mu wallahi.
Allah dai ya biya.
Da iri.
Ah, to mun ban ji da ku ba to da wa zan ji?
Da hada daraja.
Ƙwaruwa ce.
Dari ne ta ƙwararriya ce. Kan tera ja. Kan tera ja wanki ɗagawa.
Ƙwaro. Farati tana son mu wallahi.
Da daraja. Ai ka san fitacciya ce.
Ita ce sanadiyar fitowa ta.
Allah mata albarka.
Salim. Salim ya ci amana, Momi.
Salim. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Daddy, Momi, na cire raina da duniya.
Allahu akbar.
Ban sa ran zan ƙara ganin ku ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wannan zancen banza ne, zancen wofi. Kuna me a cikin gidan nan har yarinyar nan ta fita ta gudu? Ko kun san cewa asiri na ne zai tonu?
Tabbas Reza tana da masaniya akan wannan abin, saboda tunda ta ba mu lemu sai da ka dawo ka tashe ni na tashi bacci nake yi.
Gaskiya ne ƙwaro, domin daga ƙarshen lemon na so in ji wani daƙiƙi daƙiƙi a ciki. Na fuska ban ce komai ba.
Reza?
Ni ce nan na fitar da Humaira daga cikin gidan nan. Domin tsare ta a nan ba komai ba ne illa zalunci.
Shikenan na ji, je ki. Buƙatar ki ta biya.
Na san ba za ka bar ni ba, amma saboda haka ka aiwatar da abin da za ka aiwatar. Amma ka sani, kai ma taka ta ƙare. Na san ni ko bayan raina ne, Humaira za ta roƙa min gafara.
Mu tattara ina mu ina mu wannan. Wannan yarinya da ta gudu. Kun san asirinmu ne zai tonu. Don haka duk yanda za a yi, mu san yanda za mu bar garin nan. Don haka yanzu abin da nake so da ku.
Salim, na san yau kana cike da mamaki saboda baka taɓa zata ba ko? Salim, Tarayya ta da kai bata tsina mun komai ba illa bakin ciki. Tun shekarun baya na gane cewa baka da gaskiya. Na sha kama ka da laifi kala-kala, amma ina ƙyale ka ba don komai ba sai don in bibi in ga iya gudun ruwanka. Shi yasa da na samu aikin ɗan sanda ban sanar da kai ba. Yau akalla ina wata na uku kenan a cikin wannan aikin na ɗan sanda. Kuma ka sani doka za ta hukunta ka babu sani babu sabo, saboda wannan laifin da ka aikata babban laifi ne. Kidnapping. Sa masa ankwa.
Bala, ina mai neman gafara a gurinka akan duk abubuwan da suka faru. Ka gani ce sanadiyan har zuwanka gidan yari. Duk abubuwan da suka faru, wallahi ba da son raina ba ne. Shi Allah idan ya kaddara abu zai faru ba yadda mutum zai yi. Don haka ina mai neman afuwanka, don Allah ka yafe min, ba da son raina ba ne.
Humaira, abin da ya faru da ni na ɗauke shi a matsayin ƙaddara, kuma amma bakina shine ya janyo min, amma har ga Allah ba haka nake nufi ba.
Haba malam, wani irin abu ne wannan? Ya zai ina tafiya ka zo ka shige min gaba kana wani tattare ni.
To in banda tsabar wulakanci, tun a nan ina ganin ku ina muku magana amma kun wani share ni kun wani juya.
Har ka samu bakin da zaka ce min wani tsaban wulakanci? Ka daina yi min haka, na gaya maka ya zama na ƙarshe tsakanin da kai. Wai na ce ba na son ka, ana so dole ne?
Suna na ma kenan. Ai tunda kika je so to na love, ko ba haka ba? Soyayya ni da ke ya bi jinin jikina ya ratsa. Allah.
Wallahi ba jinin ka ya bi ba, ko cikin cikin ka ya bi ko cikin hanjin ka, ba na son ka, ba na yi dole ne. Ka fita harka na, ba na so, ka daina yi min haka. Idan ko baka daina yi min haka ba, na rantse da girman Allah wallahi sai na kai karanka a shiga tsakani. Mu wani irin abu ne wannan?
Wai kai wanne irin maye ne? Ta ce ba ta son ka amma sai bin mu kake.
Dalla da ka da Allah. Ba da ke na yi ba, ki bari in yi da wadda nake da alaka da ita, my love. Kin gane ko? Ni naki ne. Ki calm down, ko ba haka?
Wallahi baka da zuciya.
Kin ga in dai wallahi tallahi tunda ni kika wa haka, insha Allah sai kin gani. In Allah ya da sake kuma sai na yi abin da kowa sai ya rasa.
Sai na gani?
Eh.
Wallahi in ga alheri. Babu wani abin da dan adam zai iya min sai Allah. Ƙarya ne. Wallahi ba abin da zan gani sai alheri. Ka tafi. Ba abin da zan gani sai alheri. Kai ka isa ma?
Sweetie, sweetie darling. Oh, darling sweetie.
Dan wahala wahalayye ba na son ka.
Oh, kuma insha Allah kin ga sai kin gani.
Ba na yi. Alheri.
Kai kaga wannan yarinyar na mata barazana amma gaba ɗaya ta ki ganewa ma barazana na mata, sai wani harzikowa take ta yi. Gaskiya ne. To amma tunda na fahimci da cewa hakan bai sa ta tayi nadama ba. Allah ya ba wa kowa rabansa, ni ma in je in samu na, amma wannan ina mata ɗaga murya open eye, amma abu open eye kai rata. So jarabar so da yawa take, sai dai ka dinga ha'a. Wannan furici da ne shine ya ɗaure ni. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daman ya ce mu kiyaye harshen mu.
Tabbas Bala, bakinka ne ya jawo maka, kuma shi ne ya ɗaure ka. Amma yanzu alhamdulillah tunda gaskiya ta bayyana, an gano inda matsalar take. Sannan shi wanda ya yi aikin yana can an ɗaure shi rai da rai saboda laifi biyu ya aikata manya-manya, kuma ga kisan kai sannan ga kidnapping. Allah shi kyauta. Ke kuma Maryam, gaskiya baki sa a saurayi ba. Kwata-kwata saurayinki ba shi da mutunci, ba ya da tausayi. Saboda duk mutumin da zai aikata irin wannan mummunan aikin to ba mutum ne na Garba.
Na yi da na sanin tarayya ta da Salim. Ashe ba mutumin kirki ba ne.
Bala.
Na'am.
Za ka iya aure na?
Da gudu ma, me zai hana?
Na zaɓe ka a matsayin wanda zan aura idan ka amince.
Gaskiya na ji daɗi wallahi.
Gaskiya wannan al'amari yayi kuma na ji daɗin shi ƙwarai da gaske. Saboda haka maganar sadaki tana wuyana. Na ɗauka insha Allahu ni zan yi. Ke kuma me zaki?
Ai ni wannan abun farin ciki ne in son samu ne ma a haɗa bikin nan a yi rana ɗaya.
To shikenan, ba matsala, hakan za a yi insha Allahu. Saboda haka kai sai ka je ka ci gaba da yaɗa manufa ko?
Tun daga yanzu.
Ah, me za a jira? So ki je yar uwa.
Amarya ce, amarya ce, amarya ce, amarya ce.
Wannan.
Haka dai ai shi haka yake, inda ka san ya ƙone aka.